Ha, kamar yadda kuke kallo, ga sa Alhaji Ali Mai Zinare, wato Sunduro. Alhaji Ali Mai Zinare, kamar yadda kuke kallo.
Wannan dambe na yi Aisha Sokoto an ƙi, za a yi shi yanzu a nan. Ina Jimo Ramadan.
Ga dai lambar neman na uku, neman na uku na ɗan Galadima, Kadara Autan Ɗan Bunza. Ayya. Ayya, ga dai lambar nan, Usman Mai Kifi Abbatuwa Lagos, Alhaji Basiru Mai Rago. To an riga Kadara an ba shi kisa saboda ba zai iya ba, ya ce ba zai iya. To Tambol shine zai ba da kyauta ga na uku da na biyu da na huɗu kai. To. To sakataren ƙungiyoyi shine zai ba da wannan kyauta. To ga dai kyauta nan za a bayar.
Yanzu za mu ce da dambe. Yusuf, zo mana.
To ga Tambuwal nan zai ba da kyautar na uku da na huɗu.
Wuya Allah. Ga shi nan Tambuwal zai ba shi kuɗi naira 25,000 ya sha ruwa. Yawa. Zai kuma ba shi kadara kuɗi naira 50,000 ya sha ruwa. Ya ce nashi ne. Yawa. Ya ce nashi ne. Haka ne. Yawa. Naira 50,000 ya sha ruwa. Ta, godiya.
A nan cewa ƙarya ce. Kuna da propaganda. Mu na iya mu aka masu yi kuma nuna sau da za a yi. So ga mun kawo saboda
Yawa, ina gajiya? Lafiya. Kawai ake so.
Final wanda za a yi.
Eh, akwai rago, akwai. To ga dai lambar nan, Lagada. Lagada. Ta. Jamus ne. To ga dai Bahago Mai Tafiya nan. Yaron bai tsoron dambe da shi da Shagon Kosilaye. Eh. Bahago Mai Tafiya.
Shekara ɗaya baka zo jami'a ba, shekara 2 baka zo jami'a ba, wanda ta sarautar Kudawa mun ba wa ɗan mage, ɗan mage ba zai iya ba. Na ila mun ta sarautar Kudawa mun ba wa autar Kudawa, autar Kudawa ba zai iya ba. Mun ta sarautar Kudawa mun ba wa Shaba, Shaba ba zai iya ba. Allah gyara, Allah gyara, Allah da Kudawa nan ba mu san yadda za a yi ba.
Ga dai lambar nan.
Abin da za a yi gobe ba, wanda za ka iya ko ba za ka iya ba. La ilaha illallah, kuma ba ma yaƙi yanzu sun kare, wala hawla wala quwwata, sai dai wani nana masu tasowa. Wannan kai kashe ka kai ya kula mana kai. La ilaha illallah, tafiya ba hago ka tafiya ba hago ya mashi hannun mai sai ya zaune, wala hawla wala quwwata. Sannan ga baban yara zaune, sannan ga mai unguwar Sabon Gari zaune, mai tsohon da faɗi ba shi gwaninta. La ilaha illallah, da kake tsaya Muhammad tafiya wai har an yi minti ɗaya mai tafiya bai ɗaura jaka ba, ko ya ɗaura jakarsa, ko ka wani ko ya wani ko ya ruba a guje idan ba ka iyawa. Muhammad tafiya ga ya mana da ɗauke kayan mu dan fatan wa. La ilaha illallah, la ilaha
To ga iska ta taso ba. To ga iska nan ta taso. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe inda kuke bibiye da mu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, M Kano TV. To alhamdulillahi, a yau mun yi muku bayani a baya muna gyare-gyare a cikin wannan gida. To a yau mun gama wannan gyare-gyare. Ga ni ga kyamaraman ɗinmu, wato Malam Nura Ibrahim yan Bebe, wanda da yawa kun san wannan fuskar, ina ji in kun ganta, shine ya fito a Dakta a cikin wani series. Ya sunan series na Malam Nura? Ko kai ba kawai da series ɗin naka? To Garwashi ko? Eh, wannan shine ya fito a Dakta a cikin Garwashi, wanda kuke ganin mu a yanzu haka tare da shi a wannan fage. Kuma shine kyamaraman ɗinmu na cikin wannan gida na M Kano TV. Saboda haka muna ƙara muku albishir da cewa duk wanda yake da buƙatar za mu tattauna da shi, ya kira mu a lambobi kamar inda yake ganin su insha Allah. 081 45 39 63 33. Idan Allah ya sa ya kira mu, za mu ƙara ba shi dama, zai zo nan gidan TV kuma mu ba shi lokaci ya zo mu tattauna. Abinda ake karɓa ba yawa, ba yawa, saboda muna so al'umma kowa ya zo ya faɗi albarkacin da yake bakinsa. Wala Allah ɓangaren kasuwancinka ne, wala Allah ɓangaren business ɗinka ne, duka ka zo. Wala Allah kuma ɓangaren siyasa ne shi ma, in Allah ya so yarda idan ka zo haka za a yi. Saboda haka in Allah ya so yarda muna tare da kowa da kowa a koda shi. Ba Nura, me zaka ce wa masu kallo da sauraron mu?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A mutanen jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya da mutanen da suke ƙasashen waje suke biyo mu ta wannan tasha tamu ta M Kano TV mai albarka. Muna kwa da kwa fatan alheri, kuma muna yi wa kamar yadda MD na M Kano TV ya gabatar da bayanansa, muna yi wa kowa da kowa maraba da ɓangaren talla, ɓangaren tunda wata mai alfarma ya zo, maulidi kake so za a je a ɗaukan maka, biki za a je a yi maka, wani occasion ka shirya na bikin makaranta ko da sauransu, a shirye miki za mu je mu ɗaukan maka.
Ko hotuna.
Ko hotuna za a yi maka, we are ready, za mu je mu maka. Muna kwa da kwa fatan alheri a wannan tasha tamu ta M Kano TV wadda ce gabatar muku da wasanni na dambe na gargajiya da langa Da kokowa da komai da komai abin da ya shafi wasan gargajiya.
da langa kokawa. Kuma Malam Nura, baka gaya wa masu kallo da sauraron mu ba. Ko da kana wata ƙasa za mu iya kirawo ka kuma za mu yi bidiyo da kai ko za mu yi audio da kai a cikin wannan gidan TV. Saboda haka in Allah ya so yarda muna ba mutane dama sosai inda za mu tattauna da su a wannan fage. Fatan alkhairi daga kowa da kowa. Malam Nura, me zaka ce a ƙarshe?
To muna kwa da kwa fatan alheri, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da alkhairi gaba ɗaya.
To akwai rigunan 'yan dambe da muke sayowa da kuma maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma da maganin ulcer garanti wannan da ikon Allah. Sannan da yawa mutane sun sha sun warke, wala ba mu san adadin wanda suka warke ba. Bayan haka kuma idan ka ji labarin wani wanda yake da lalura ta HIV, to da ikon Allah, da ikon Allah ka tura masa da wannan lambar tamu. In Allah da waraka ta zo, in Allah ya yarda, Allah shine ke yi ba mu ba. Saboda haka muna kowa da kowa fatar alkhairi. Mu ne naku M Kano TV.
TV.
Taku.